Ya da gemu, kullum abin da yake gani bai da makiyi kamar mai gemu, bai da makiyi kamar mai gemu. Wani kuma abin da ka bata mai rai, ka ce za a kira mutane zuwa ga tauhidi, abin yana bata mai rai. Shi abin da yake gani kowa daidai yake, ko ina akwai na ƙwarai. To me kake so? Sai me kake so a bari? Me kake so a bari tunda ba ka son a kira zuwa ga tauhidi? Eh, kowa na kuri da ɓangaren shi, haka abin yake ai dama. Ai ba wanda kai kanka wani ɓangare kake son ma kai naka, shi kake kuri da shi. Ba kai ɗaya ne wanda wannan ra'ayi ba, ka san ƴan ƙungiyar ku masu irin wannan ra'ayin kai. In ka ji mutum ya ce ma wani wani ɗan ƙungiya ne, ƙarya yake yi, rena ka yi. Shi ma yana da ƙungiya kuma ya san ƴan ƙungiyar su, kuma yadda yake son su, ina tabbata ma da ka san ɗan wancan ƙungiya shi ma yana son nashi. Don haka ne kawai magani kawai a gane duk ƙungiyar da kake dai annabi kake, kana kira zuwa ga tauhidi. Ƙungiyanci ne ba a so. Amma wallahi duk wanda ya soki wani, ai shi wani ɗan ƙungiya ne, mu ba yan ƙarya kake yi. Kai ka san ƴan ƙungiyar ku, kuma mu mun san su, kuma mun san shehin ƙungiyarka wanda ƴan an taɓe shi yau kana iya yin raddi. Kawai ka ce kurin a yi gaskiya kawai. Kuma bai yiwuwa ni yanzu misali idan zan wa wani malami raddi ya zan wai sai na kama suna ne na ci mutuncin shi. Ba na yanzu in hawa ka in kama a habawa, wace hikima a ciki? To na yi ne don ya ƙarami almajiran shi su kuma su bazu, sai ya zan kamar hadithin nan na annabi, fa yasubbu rajul abar rajuli wa yasubbu abahu, shi ma ya zagi baban shi. Shikenan tangaran kowa ya zagi uban wani, an tashi. Ba kyau. Sunna ya zan sai da tashin hankali za a yi ta, ba kyau. Sunna kayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai dace ba. Yan siyasa Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku in mabakunan. Yan siyasa na samun matsala. Wani yana faɗi ba wai abin ya kai mai cikin zuciya ba. Wani in ya faɗi ba abin ya kai mai ne, wani ya faɗi yana faɗi ne kullum dan ya ba da shawa. To amma sai ka lura da girmanka, kai girmanka yaya yake, ya ake kallo. Akwai waɗanda masu addinin ne cikin mutanenka, idan kana yi sai su ga kamar addinin ne kake zagi. Don haka manyanmu na Najeriya musamman na Arewa, Allah ya taimake ku, Allah ya kare bakunanku. In cikin ba'a ne da sauƙi, matsala babba ya soki gemu ko wani abu cikin fushi, to wannan haɗari ne. Amma cikin ba'a haka ni ina ganin bai kyauta ba, amma dai a san irin yadda za a fahimci mutum. Kullum in mutum ya magana sai ka lura me yasa yayi. Amma in ya hasala ya ɗauki mataki, to wannan nan ne matsala take, wannan nan ne matsala take. Allah ya taimaka. Kuma gaskiya gaskiya a yi karatu. Wannan majalisi na yanzu da'awa ce ake yi, ba shi ne karatun ba. Wanga irshadatu ne, ana ɗan kakkamawa, wani ya zama maf'ulun bihi, wani menene. Tun da ake tasowa da kasuwa sai a tsaya a ɗan yada zango kayan mata su kimtsa a koma gida, ko ba shi ba ne? An yi tuwo, an sha da ɗaki, an gyara gado, an yi komai, kai kuma sai ka ƙara sallar kasan nan ka ji. To sai mu ɗan tare kana a koya ma wani abu ka ɗan samu, amma ba wai ka zama malam irin haka nan ba. Tsakani da Allah, wanda duk ya ce irin wannan ne zai mai da shi malami, ko course ɗin da yake yi jami'a, ƙarya yake yi, bai zama malami. Sai ya samu malami na zaure yadda magabata sun kai suka bugi karatu. Haka nan ne kulliyan ma kafin ka ce halam ba ana ɗaukar malamai ne ba sa su kulliyan ba, ai malamai ne ake sawa. Amma da mutum ya zama dakta shi kenan, ai dakta sami naka, eh to shi an mi dan ka zama dakta, me kai, me kai? Ga mu nan da shahadu daban-daban. Wannan nan bai da shahada ko guda, duk ya haddace littafin. Sai me? Da haka ya ku jama'a, kada mu bari kwali kwali ya ruɗa mu. Ni kullum ina faɗin wannan magana kuma ina maimaita ta. Sannan malamai waɗanda ke wa'azi Wallahi ku ji tsoron Allah. Malamin wa'azi bai yadda ya je ya yi karatu sai ‘yan kaɗan, musamman wanda ya shuhura, wallahi bai iya zaunawa. Girman kai zai azama kanshi, kuma shi bai gane mutakabbiri ne, bai gane ba. In dai mutum ya fara wa'azi ya samu karbuwa, a'a, sai dai kabbara da ya faɗi ya gabar shi kenan, gaya kenan. Ba a karatun, ba a zauna inda aka karatun, sannan ba a iya bari masu karatun su zauna lafiya. Masu wa'azi, ku ji tsoron Allah, ko dai ku karantar ko kuma me ku rinka zuwa kuna yin karatun ko kuna kimanta wa'anda ka yin karatun. Amma bai yiwa kana wa'azi kai ka cancanta awa babban wa'azi kuma baka yi ba. Ni na san waɗanda sun yi shuhura kuma suna yin karatu. Mutum ya yi shuhura ya samu karɓuwa sosai, amma yana karatu. Na san kukan kun san wani ko yaya ladan baka san shi ba? Wa ka sani kai? Wanda gashi ya yi shuhura ana jin shi amma yana karatu, wane ne ka sani? Asar da sunna ko? Ka gani? In ba haka mutum da ya ji ya yi shuhuran nan ana taruwa, musamman ya duba na ya ga 'yan acaɓa nan, ko an kira walima ya ganan mata bakin kirin cikin hijabi kamar mala'iku, ya duba nan ya ga maza, to shi ke nan karatu ya sake yi wa akwai wuya. A sai dai yara su shi kan ba ya yi, sannan bai yadda a yi mashi gyara. Ya zan jahilun murakkabun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Wal mar'u yajhalu thumma yajhalu annahu dhul jahli fi asri ad-dalali wa mafudi. Wa idha tadhanna fil wihadi bi annahu fawqa al-masadi fadhaka jiddu murahidi zaka ad-dawa adha ad-dawa'u lahu wama kullu al-mudawina ad-dawa bil 'uddadi. Wannan shine ƙa'ida ne. Wa'azi kake yi, eh to je ka yi karatu. Ana yi, ana yi, ana karantawa, ana mi taɓa kiɗi taɓa karatu. Shi na wani mai shiri na 'yan gidan BBC wanda su Usman Muhammad sun kaji masu na yi da Umar Faruk Musa Katsina. Taɓa kiɗi taɓa karatu, ba haka ba? To taɓi wa'azi kuma taɓi mai karatu. Wannan shine ka yi haƙuri tun da son ka kai a gane. To abinda kake kira gare shi a ga ka himmatu da shi, a gami ka himmatu da shi sosai. Amma in ba haka ba, wallahi ka kowa cancanta gyara. Kuma wannan sai ‘yan kaɗan mutum ya yi shuhura sosai kuma ya yadda ya dawo ya daure yana zaunawa gaban malamai yana karatu. Kai da wuya, kamar ɗan siyasa ne ya hau ta yanuwa shi ta ƙare ya ce ya yi haƙuri, sai ya sake gwada, sai in ba ta samu ba wannan. Eh, duk ɗan sarki son ya kai ya zan sarki, sai in ba ta samu ko ya tabbata ko ban haɗi ba, in gandu ya samu ya fi mi